Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji cewa ana shirin tattaunawa a yau, wato Juma'a, tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar ta wato Rasha, domin wato tsagaita wuta akan wato hare-haren da wato ƙasashen guda biyu ke kaiwa wato junansu. A yankin Gaza kuwa, za ku ji yadda wato ƙasashen duniya ke ci gaba da kokawa akan wato yawaitar hare-haren wato ƙungiyar Isra'ila. A Najeriya kuwa, za ku ji yadda wato 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa akan wato taɓarɓarewar tsaro da ke ƙara ƙamari wato a ƙasar ta Najeriya a wasu jihohi. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Amurka ta ce ba ta da cikakken ƙwarin gwiwa kan tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha da ake shirin yi a Turkiyya, bayan da ɓangarorin biyu suka kasa haɗuwa kamar yadda aka tsara jiya Alhamis. Za a sake yin wani yunƙuri na haɗa tawagogin biyu a yau Juma'a.
President Trump said nothing will happen until I meet Vladimir Putin.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce babu wani abu da zai faru har sai ya gana da shugaba Putin na Rasha, abin da ke nufin za a tsame shugaba Zelensky na Ukraine daga tattaunawar. Shi dai shugaban na Ukraine ya ce a shirye yake tattauna da takwaransa na Rasha, to amma bai yi imanin cewa Moscow da gaske take ta kawo ƙarshen yaƙin ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce gwamnatin shugaba Donald Trump ta damu ainun dangane da halin da ake ciki na jin ƙai a zirin Gaza, wanda jama'a suke cikin halin ƙaƙanikayi.
We're not immune or in any way insensitive to the suffering of the people of Gaza, and I know that there's
Ya ce mu ma abin ya dame mu, ba wai mun kawar da kai ba ne daga halin da al'ummar Gaza suke ciki. Akwai shirin da ake da shi a ƙasa na fara shigar da kayan jin ƙai zuwa ga jama'a. Yana magana ne yayin da Isra'ila ta kashe akalla Falasɗinawa 114 a sabbin hare-haren da ta kai zirin. Duk da cewa yawancin waɗanda abin ya shafa mata ne da yara ƙanana a sansanonin 'yan gudun hijira, to amma Isra'ila ta dage cewa hare-haren sun ritsa da mayaƙan Hamas ne. 'Yan sanda a Colombia sun kama babban wanda ake zargi da yin garkuwa da kuma kisan wasu ma'aikata 13 a wani wurin haƙar ma'adanai a makwabciyar ƙasar Peru. An tsare Miguel Rodriguez Diaz a Medellin a wani samaman haɗin gwiwa. A farkon wannan watan ne aka gano gawarwakin jami'an tsaron 13 a wurin haƙar ma'adanan da ke Patas. Hukumomin ƙasar sun ce wasu gungun masu aikata laifuka ne suka kashe su, yayin da suke ƙoƙarin ƙwace zinaren da wasu masu haƙar ma'adanai suka haƙo. Kisan gillar ya ƙara fusata jama'a ƙwarai a Peru saboda gazawar gwamnati wajen shawo kan munanan laifuka. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwashe sama da sojojin gwamnatin Congo da 'yan sanda 300 daga birnin Goma da ke gabashin ƙasar. An shafe makonni 2 ana aikin. Birnin Goma ya fada hannun ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a watan Janairu bayan wani ƙazamin fada. Majiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce kusan sojoji da 'yan sanda 2,000 ne suka nemi mafaka a sansanonin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'ar Harvard da ke Amurka ta sasanta wata babbar shari'a tsakaninta da wani ɗalibi Bayahude wanda ya shigar da ƙara yana ƙalubalantar hukumomin jami'ar kan ƙin ɗaukar mataki game da ƙaruwar ƙyamar Yahudawa. Alexander Kestenbaum da kuma Harvard duka sun amince da kawo ƙarshen shari'ar, kamar yadda yake ƙunshe cikin wata sanarwar janye shari'ar. Ba a bayyana sharɗan sasantawar ba. Harvard dai yana ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da gwamnatin Republican ta shugaba Trump ta tuso a gaba da sunan kawo ƙarshen kyamar Yahudawa da take zargin ana samu. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Amurka ta ce ba ta da yaƙinin samun wani babban ci gaba a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha da aka tsara yi a Turkiyya bayan da ɓangarorin biyu suka kasa ganawa kamar yadda aka tsara jiya Alhamis. Ana sa ran sake yunkurin haɗa tawagogin ƙasashen biyu a yau Juma'a domin tattaunawar. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ya bayyana matsayar ta Amurka akan wannan gana ta tawagar abokan gabar biyu, Ukraine da Rasha, ganawa da ke zaman ta farko ta gaba da gaba tun 2022 akan yaƙin da suke yi, ya ce ba sa sa ran za a samu wani ci gaba har sai shugaba Trump ya gana keke da keke da takwaransa na Rasha Vladimir Putin domin sanin niyyar shugaban na Rasha. Shi dai shugaba Zelensky na Ukraine ya ce a shirye yake ya zauna tare da Mr. Putin su tattauna, to amma ya ce bai yadda cewa Moscow ta ɗauki wannan magana da muhimmanci ba, ganin tawagar da Rasha ta tura tattaunawar karama ce. Yana magana ne kuwa bayan gana da shugaba Erdogan na Turkiyya mai karɓar bakuncin tattaunawar.
The priority is peace. The priority is ceasefire.
Ya ce, babban abin mai da hankali shine zaman lafiya, babban abin mai da hankali shine dakatar da buɗe wuta, babban abin mai da hankali shine kasancewa a nan yau. Abin da yasa nake nan kenan, shi yasa nake ta jaddada muhimmancin babban wakilcin tawagarmu. Dole ne mu yi abin da ya wajaba mu yi, wannan shine kawai.
That's it.
A jiya Alhamis ne aka shirya tawagar Turkiyya da ta Amurka da Ukraine da kuma ta Rasha za su gana a Santambul, to amma har zuwa jiya da daddare ba kai ga tsara lokacin da za su yi ganawar ba. Shugaba Putin da ya gabatar da shawarar yin tattaunawa ta gaba da gaba ne, inda ya sa ranar 15 ga watan Mayun, wato jiya Alhamis, sakamakon kiraye-kiraye na shugabannin Turai da kuma kiran Ukraine na tsagaita buɗe wuta tsawon kwana 30 ba tare da wani sharaɗi ba. To amma sai a jiya Alhamis fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta ce shugaban ƙasar baya daga cikin tawagarta da za ta halarci zaman tattaunawar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga rikici a Ukraine sai na wani rikicin amma na 'yan bindiga a Najeriya, inda shugabanni da kuma mazauna yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji sun nemi a kawo musu ɗauki sakamakon yadda 'yan bindiga suka addabe su. Mazauna yankin da ke jihar Zamfara sun ce kusan kullum sai 'yan bindiga sun kai hari tare da satar mutane da ƙona gidaje, lamarin da ya tilasta wa mutane da dama yin gudun hijira. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Al'ummar yankin na Ƙauren Namoda da kuma Birnin Magaji sun ce suna cikin tashin hankali sakamakon hare-haren na 'yan bindiga. Honorable Aminu Sani Jaji ɗan majalisar tarayya ne da ke wakiltar yankin, ya ce kusan mutum 200 'yan bindigar ke garkuwa da su yanzu haka.
Abin ya taso kamar wani zangai, abin na ta daɗa ruruwa a yanki kawai guda. Za a ga cewa akwai garuruwan da halin da aka ciki cikin 'yan kwanakin nan, irin Madira da yau, Kungurki, Magizawa, Gabaki, Kuriya, a halin yanzu suna cikin wani tashin hankali, ba su ga mutanensu, ba su ga dukiyarsu, ba su ga zaman lahiyar, wanda haka ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Cewa idan za ka haɗa ƙididdiga da da kisan mutum 200 suna hannun 'yan bindiga, kuma dukansu ana neman kuɗin fansa daga gare su.
Mutanen garin Madira a ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda sun ce ko a ranar Talata 'yan bindiga sun kai hari inda suka saci mutane da ƙona gidaje.
Yankin Ƙauren Namo da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun je garin Madira sun kokona gidajen mutane, sun kashe mutane, kuma sun ɗibi wasu ma sun tafi da su. A ranar wayewan garin Talatan, a ranar ma ba a gama zaman makokin mutum biyu da suka kashe ba. Kusan kullum ne sai sun shiga sun yi barna a wannan garuruwa.
Wani mazauni yankin ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutum kusan 40 a harin da suka kai.
To wallahi tallahi hare-haren nan babba ne, don wallahi abin da aka muna muke sun hito daga ko ina ɗan take yayo gayya cikin yankin Ƙaura yamma, ko ina sun yi muke sun ka zo kawai kwatsam sun kawar muna da wannan babban hashi. Kamar mutum yanzu dai a halin yanzu mutum 39 a can wurin, da mata da yara da wasu maza. Mu muna kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara da Najeriya don Allah su kai mana ɗauki saboda muna cikin halin laha.
Dan majalisar tarayya da ke wakiltar yankin Honorable Sani Jaji ya bayyana girman satar mutane har ta kai 'yan bindigar na ciyar da karnukansu naman mutanen da suka kama.
Kwanakin baya da suka wuce aka samu irin wannan abun kai irin ya da rashin imanin da rashin tausayin da rashin gata da mutane suke fama da shi. Wanda na bada misali cewa akwai bayanin da aka ba mu cewa wata mata tana da ciki, aka kama ta aka je da ita kuma a wurinsu ta haihu.
Kuma ta haihu ta haihi yara guda biyu, shine su 'yan bindigar aka ce sun jiha ma karnukan su abin da ta haihuwa.
Ɗan majalisar ya ce akwai buƙatar sauya salon yaƙi da 'yan bindigar domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi al'umma.
Ai tun da ake akwai jami'an tsaro, illa dai ya kamata ce dukkan su jami'an tsaron, wala Allah ko na ɗan sanda ko na soja ko ɗan sandan farin kaya ko ma dai wani iri, sai sun yarda sun yi aiki tare. In soja ne da sojan sama da kowa, sai an haɗu aiki tare lokaci guda a fuskaci wannan matsalar. Yanzu ana magana lokacin damina tana zuwa, mutane suna son su je gonakinsu su gyara domin yin noma. To in ya zan cewa ba a iya samu wannan daman ba, kamar kana cewa matsalar ta tsaro ta ƙara ta'azzara.
Yankin na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji na makwabtaka ne da Zurmi da kuma Shinkafi a jihar Zamfara da 'yan bindiga suka addaba, waɗanda kuma ke makwabtaka da Isa a jihar Sokoto da Bello Turji ya tarwatsa wasu al'ummar yankin. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To game da wannan matsala ta tsaro da ke ci gaba da ciwo al'umma tuwo a ƙwarya a Najeriya, ga wannan sanarwa.
A baya-bayan nan an samu karuwar hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno, inda suke kai farmaki kan sansanin sojojin ƙasar da al'ummomin yankunan tare da kashe farar hula. Lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a na dawowar mayaƙan kan ganiya. Hakan na faruwa ne bayan lafawar matsalar tsawon shekaru.
Su Boko Haram suna kashe sojojinmu, yanzu sun je sun yi kai hari a Marte, sun kashe wajen sojojinmu bakwai. Sun kai
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, Da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.